Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Top TV, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ya nufi ƙofa ya buɗe, mamaki ya cika fuskarsa a lokacin da ya ka babban ne a bakin ƙofa, gaba ɗaya sai ya kasa magana. Alhaji Musa kuwa ya yi murmushi cikin kwantar da murya ya soma furta.
Ka yi mamakin ganina kuwa, Aliyu?
Ali saurin wayancewa da cewa,
A'a, ba haka bane baffa, san da zuwa. Shigo mana.
Alhaji Musa ya shigo ya ƙarasa zaunawa. Ali ya nufi firji da gaggawa ya ɗauko masa ruwa da kofi ya kawo masa. Alhaji Musa ya ƙarewa falon kallo, sannan ya kalli kofin da Ali yake shan shayi da biredi, inda ya ci da shi.
Aliyu, samu guri ka zauna.
Ali ya samu guri cikin ladabi ya fara ƙoƙarin gaishe da sarkin nasa. Alhaji Musa ya amsa yana ɗan sakin fuska, sannan ya zuba masa ruwa a kofi ya kurɓa ya sha. Nan fa ya ƙara kallon Aliyu wanda yake cikin damuwa gaba ɗaya.
Aliyu, na kula kana cikin damuwa. Alamu sun nuna min baka jin daɗin zaman auren nan. Hakan yana damuna. Ka ci gaba da haƙuri, ka ji ko?
Ali ya gyaɗa kai yana murmushi da cewa,
Babu damuwa baffa. To ina Hanan ɗin take? Ko bata tashi bane?
Ali ya ruɗe gaba ɗaya, haka ya sanya hankalin Alhaji Musa ya ƙara tashi.
Ya dai Aliyu, tana ina ne?
Abubakar ya shigo daidai lokacin, ya hango Alhaji Musa ya ƙarasa cikin ladabi ya gaishe shi. Alhaji Musa ya amsa mishi gami da bashi umarni.
Tashi, shiga kai mun magana da Hanan.
Cikin sauri Abubakar ya kalli Aliyu wanda ya sadda kansa ƙasa ya kasa magana. Mamaki ya ƙara kama Alhaji Musa inda ya ce da shi,
Yaya dai lafiya? Ko wani abu ne ya samu Hanan ɗin Aliyu? Ku sanar da ni mana. Abokar ku yi magana mana a'a.
Ali ya kalli Alhaji Musa da faɗin, Baffa,
Hanan ba ta nan. Hanan ba ta nan. To tana ina kenan?
Alhaji Musa ya tambaye shi cikin matuƙar mamaki. Ali ya ƙara sadda kansa ƙasa cikin damuwa, tabbas abin da yake gudun faruwa zai fara a yau, kuma yanzu nan, don haka cikin damuwa ya ci gaba da magana.
Baffa, ban san inda take ba.
Ran Alhaji Musa ya yi matuƙar ɓaci, ya fara magana cikin tashin hankali.
Aliyu, ba na son kame kame. Ka sanar da ni abin da ke faruwa. Na san baka taɓa ganin ɓacin raina ba ko? To kar ka kuskura hakan ta kasance a gare ka a yau.
Ali ya shiru cikin damuwa, sannan ya ɗaga kai ya kalli baffan nasa cikin damuwa ya sanar da shi duk abin da ya faru tun daga ranar da aka ɗauki Hanan har zuwa lokacin da ta yi masa waya. Alhaji Musa ya shiru cikin tsananin damuwa, sannan ya gyaɗa kansa ya kalli Ali ransa a murtuke, wanda haka ya bayyana akan fuskarsa. Malam Musa ya ƙara tafi maganar da faɗin.
Yaushe ne suka tafi da ita? Yau kwana 12 kenan.
Ali ya ba shi amsa. Alhaji Musa ya miƙe a fusace, sannan ya kalli Aliyu wanda gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi.
Kaga, ka shirya yanzu ka same ni a mota yanzu yanzu.
Daga haka bai ƙara yin magana ba, ya nufi hanyar fita kai tsaye. Ali ya bi shi da kallo cikin damuwa. Bai san abin da zai faru a yau ba.
Sai kawai addu'a idan gayi a cikin zuciyarsa. Ya miƙe ya nufi ɗakinsa kai tsaye ya sauya kaya ya fito. Har ya fito Abubakar yana falo yana kallonsa, inda ya bi shi da Allah ya kiyaye hanya. A cikin mota ya tarar da Alhaji Musa, sai ya matsa yana tambayar shi ya ba shi motar ya tuƙa. Amma Alhaji Musa ya ce ya shigo kawai su tafi. Kai tsaye gidansa suka nufa. Bayan ya tsayar da motar ya fita cikin gaggawa. Ali ya bi shi cikin hanzari. Tun daga falon ƙasa ya fara ƙwallawa Hajiya Bilkisu kira. Hajiya Bilkisu ta fito daga cikin ɗaki cikin tsananin mamaki. Ta ci karo da Alhaji Musa, yanayin da ta gan shi da kuma Aliyun da ke biye da shi a baya ya sanya ta tabbatar an yanka kuma ta tashi. Amma a wannan karan ta shirya jin komai da fuskantar komai. Na fa ta kasa magana, ta tsaya tana kallonsa. Ya kalle ta cikin tsananin damuwa, sannan ya fara magana da.
Ke Bilki, ina Hanan take?
Kawar da kanta ta yi gefe, tana yatsa na fuska. Ba ta nan. Ya ƙara ƙufulwa da abin da ta faɗa. Cikin tsawa ya ci gaba da magana.
Kin ga malama, kar ki sake sanya raina ya ɓaci. Na aikata abin da ban taɓa miki ba Bilkisu. Ki gaya min ina Hanan take.
Ta firgita da ganin yadda ya fusatu. Don haka, cikin ƙoƙarin ganin ta nuna ko a jikinta, ta ba shi amsa da cewa
tana gidan Hajiya Batula.
Ya ƙara fusata.
Gidan Batula fa kika ce, yanzu ki ɗauki yarinya daga gidan mijinta ki kai ta wani guri saboda san zuciya Bilkisu.
To wai Alhaji yaya zan yi? Ka ƙi kai mata abin da ya kamata ta uba ya wa ƴarsa, gashi kana neman kashe mini ƴa. Nan fa ya gaggawa ɗaga mata hannu cikin tashin hankali ya so mafaɗar.
Kin ga ya isa haka. Ki gaggawan mata waya ta da gidan nan yanzu yanzu.
Nan fa ta kalle shi cikin damuwa da cewa, amma Alhaji bai jira jin abin da take son faɗa ba, ya katse ta cikin damuwa.
Na gaya miki ka aikata abin da na ce miki idan har ni ne mahaifin Hanan Bilkisu.
Yanda ya maganar ya sanya ta bar gurin da gaggawa, ya bi ta da kallo kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Ya kalli Ali da ke tsaye kansa a ƙasa sannan yi masa magana da faɗin.
Aliyu, kaga zauna nan ka jira ni, bari na fito daga ciki.
Ya nufi ɗakinsa. Ali ya zauna shiru cikin tsananin damuwa, bai san mai zai faru ba. Fatansa dai koma mene zai faru ya kasance cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sai ya ji yana addu'a cikin zuciyarsa da kuma a fili. Bai san duk abin da babbansa zai ya zamanto cikin tashin hankali ko kuma ya taɓa iyalansa. Mintuna 30 direban Anti Batula ya iso da Hanan a bayan mota. Ta shigo gidan cikin gaggawa da damuwa. Kai tsaye Hanan ɗakin mahaifiyarta ta nufa, ta tarar da ita tana ta kaiwa da komowa cikin damuwa. Ta nufe ta tana ambatar sunanta. Momi, kada ya gaya masa. Hanan ta tambayi mahaifiyarta. Hajiya Bilki ta waiga ta kalle ta da cewa,
Oho, su suka sani. Abin da nake so da ke Hanan, yau ce damar ki ta ƙarshe, ki duk abin da ya kamata gurin kin ƙwatar wa kanki 'yanci. Idan kika bari kika ƙara komawa wannan gidan, wallahi na zara hannuna daga gare ki, kin ji na gaya miki.
Kiran wayar Hajiya Bilkisu ya katse musu tattaunawa. Ta ɗauki wayar da sauri sai ta ja dogon tsaki, inda Hanan ta kalle ta cikin damuwa gami da tambayarta. Wane momi?
Babanki ne.
Ta ba ta amsa a taƙaice, sannan ta kara wayar a kunnenta tana ɓata rai kamar yana gabanta.
Hello?
Kafin ta kai ga ƙara yin magana, Musa ya katse ta daga can ɓangaren.
Ina buƙatar ganin ku a nan yanzu yanzun nan.
Yana faɗin haka ya katse wayar kut. Hajiya Bilkisu ta yi tsaki gami da ƙara kallon Hanan wacce ta yi wuƙi-wuƙi cikin damuwa, tana jin nauyi da kunyar haɗa ido da mahaifinta. Ƙara cewa Hanan ta yi,
Na gaya miki Hanan, ki tabbatar kin kiyaye.
Hanan ta gyaɗa kai sannan suka wuce kai tsaye. A falo suka tadda Aliyu a zaune da Alhaji Musa, abin da ya ba su mamaki bai wuce ganin suna wata hira ba. Hanan ta samu guri ta rakuɓe cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Ta kasa haɗa ido da mahaifinta, shi ma bai kalle ta ba har ta zauna. Cikin rawar baki ta yi masa magana.
Ina wuni, Daddy? Ya kalle ta cikin damuwa sannan ya fara magana da.
Ba na buƙatar gaisuwar ki, Hanan, domin kin tabbatar min ba ni da ƙima da mutunci a gurinki. Ashe Hanan ina raye za ki iya aikata min haka?
Hankalin Hanan ya tashi gaba ɗaya da kalaman mahaifinta, ta kasa ɗaga idanta ta kalle shi. Hajiya Bilkisu ta ƙara ƙulwa domin ta san da waɗannan kalaman yake cutar da ɗiyar tata. Watsawa Hanan tambaya yayi da cewa,
Ina son ki sanar da ni dalilin da yasa kika bar gidan mijinki tsawon wannan lokacin ba tare da izininsa ba.
Hanan ta sadda kanta ƙasa ta kasa magana, hawaye sai kwaran yunwa yake daga idanunta. Hakan ya kular da Hajiya Bilkisu ta dinga kallon Hanan, fatan ta haɗa ido, amma ta kasa samun hakan daga Hanan ɗin. Don haka ta amshi da cewa,
Gaskiya Alhaji, abin da kake bai kamata ba, bai kamata ka hau yarinyar nan da faɗa ba, ba ta da kaji daga gare ta ba.
Alhaji Musa ya kalli Hajiya Bilkisu a kufula yana magana da.
Faɗa ma na hauta da shi Bilkisu, gaya min abin da ya kamata na yanzu.
Ta san sarai habaici ya yi mata, don haka ta kawar da kanta cikin takaici, ganin ta yi shiru ya sanya ya mayar da kallonsa ga Hanan ya ci gaba da tambayarta. A ɓangaren Aliyu addu'a kawai yake yi, kada Allah ya sa Hanan ta faɗa abin da ta faɗa wa mahaifiyarta ga mahaifinta, domin bai san ina zai saka kansa ba. Cikin shishshikar kuka, Hanan ta fara magana. Daddy, ni ba na son sa, sannan yana cutar da ni rannan har sai ta yi shiru ta kasa magana. Ta ƙara fashewa da wani azababban kuka. Falon yi shiru, fatansa ta faɗi wani abu da zai zamto gamsashe, amma ya san babu shi. Don haka ya kalli Hajiya Bilkisu da ke cika tana batsewa, sannan ya kalli Hanan da faɗin.
Dukkanku a ƙarƙashina kuke, sai dai kuna nuna min ban isa da ku ba, ban kuma isa na sanya ku abin da nake so ba. Ali wanda ba ni na haife shi ba, ya fiye min ku.
Gaba ɗaya suka kalle shi cikin tashin hankali. Bai saurari irin yanayin da suka kalle shi ba, ya ci gaba da magana.
Aliyu, na gode da irin karramawar da kai mini, amma na lura idan har na dage sai ka ci gaba da zama da Hanan, za ta iya halaka ka, sannan ta halaka kanta. Duk yadda na ɗauki lamarin ya wuce haka, idan har Hanan za ta iya barin gidan mijinta ta tafi wani guri ta ɗau wannan tsawon kwanakin ba tare da ka sani ba, za su iya aikata komai da ya fi wannan abun. Ba zan so na lalata rayuwarku ba, Allah ya sani, na yi fata da yawa a kanku, amma Allah ya ƙaddara ba zai cika ba. Don haka Aliyu, ina mai maka umarni da ka saki Hanan yanzu yanzu.
Ali ya kalli Alhaji Musa cikin tashin hankali, bai taɓa tsammanin jin wannan maganar daga bakin surukin nasa ba. Hanan ma kallon mahaifin nata ta yi cikin faɗuwan gaba. A ɓangaren Hajiya Bilkisu kuwa daɗi ne ya cika ta kamar za ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don farin ciki. Ali ya kasa magana, sai kallon baffansa yake yi. Fatan shi ya janye abin da ya faɗa ya ce barazana ce, domin shi kansa bai san yana ƙaunar Hanan ba sai yanzu. Idanuwansa lokaci guda suka sauya kala, makwallatansa sai kaiwa da komowa yake cikin tsananin tashin hankali. Ɗakin ya shiru na tsawon lokaci. Alhaji Musa ya bayar da wannan lokaci ne ko Hanan za ta iya neman afuwarsa ta ce ba ta san araba ta da Aliyu. Yana son ta buɗe baki ta ce ta tuba, amma ya kasa jin haka daga gare ta. Shiru ya tsawaita, a hankali ya fara jiyo shashshekar kukan Hanan, wanda hakan ya tabbatar masa da har yanzu tana kan aniyarta. Alhaji Musa ya kalli Aliyu a karo na biyu, wanda ya ƙara dukar da kansa ƙasa. Ya kula Ali yana jin wani abu game da Hanan, amma babu yanda ya iya. Dole ya ceci rayuwarsa ya raba su. Cikin sanyin murya yanzu ya yi magana.
Aliyu, na baka umarni ka saki Hanan yanzu yanzun nan.
Ali ya ƙara ɗaga kai ya kalli sirikinsa. Kallon da yake masa ya tabbatar masa ba neman shawara yake yi ba, amma kamar ba zai iya ba. Don haka Ya yi saurin buɗe baki da zummar zai yi magana, inda ya so mu furta.
Baffa, ko za ka bani lokaci? Na ga ranka a ɓace yake baffa. Yanke hukunci cikin ɓacin rai matsala ne da shi.
Hanan ta kalle shi har lokacin bata san me take ji ba. Hajiya Bilkisu ta dalla masa harara tana ji kamar ta tashi ta shaƙe masa wuya. Kowa ma ya huta. Alhaji Musa ya kaɗa kai yana kallon Ali yana ci gaba da magana.
Aliyu, ba na cikin ɓacin rai. Wannan shine gaskiyar abin da ya kamata ka yi.
Ya ɗauko wata takarda da biro da ke gefensa ya miƙa wa Aliyu, wanda ya kasa yin magana saboda tsananin tashin hankali. Miƙa hannunsa ya amsa, jikinsa gaba ɗaya ya ɗauki rawa, har lokacin bai sare da addu'ar da yake ba a ransa. Ya ɗaga kai ya kalli Hanan sosai, sai ya ga ta kawar da kanta gefe. Ya kalli Alhaji Musa wanda ya ƙura masa ido yana kallonsa ta ɗaya ɓangaren. Hajiya Bilkisu ita ma kallon take yi, domin ya san babu abin da zai gani daga gare ta bayan tashin hankali. Sai kawai ya fara rubutu, ya riƙe takardar a hannunsa, ya kasa motsawa da ita. Alhaji Musa ya miƙe tsam, ya amshi takardar ya buɗe. Kalaman da ya rubuta layi biyu ne, inda ya rubuta:
Na sake ki Hanan, saki ɗaya.
Ya nannaɗe takardar ya miƙa wa Hanan. Hanan ta kasa ɗaga kai ta kalli mahaifinta, sai hawaye ya ƙara zubo mata. Tabbas tana jin nauyi da kunyar mahaifinta, amma soyayyar Mansur ba za ta yadda ta barta ta zauna da Aliyu ba. Alhaji Musa ya ajiye takardar a gabanta, sannan ya kalli Aliyu wanda yake zaune ya kasa tashi. Tausayin Ali ya cika shi, tabbas da ya san abin da zai faru kenan da bai haɗa auren nan batun farko. Cikin lallashi wa Aliyu magana.
Ka yi haƙuri Aliyu, ka tashi ka tafi gida. Za mu yi magana gobe idan Allah ya kai mu.
Ali ya miƙe cikin gaggawa ya yi hanyar fita. A zahiri bai ganin abin da ke gabansa. Kawai yana tafiya ne da ambatan Allah buwa ya gagara misali a bakinsa. Alhaji Musa ya bi shi da kallo, sannan ya kalli Hajiya Bilkisu wacce ta kawar da kanta gefe. Ya ɗan murmushi yana kallon ta yi magana da.
Bilkisu, hankalinki ya kwanta, abin da yake fatan gani ya tabbata. Hanan ta nuna min ban isa na sa ta ko na hana ta ba. To na bar miki ita, na zara hannuna daga kanta, ke gabaki ɗaya ma na zara hannuna daga lamarin Hanan. Ga ki gata.
Hanan ta bi shi da kallo cikin tashin hankali lokacin da yake nufar ɗakinsa, sai ta fashe da kuka. Bai kalli ma inda take ba, balantana ya saurare ta, ya shige abinsa. Hajiya Bilkisu ta bi shi da kallo cikin takaici, sannan ta kalli Hanan da faɗin.
Me kuma abin kuka? Yarinya farin ciki ya kamata ki yi. Allah ya raba ki da alaƙaƙai.
Hanan ta kalli mahaifiyarta cikin damuwa da cewa, Haba momi, kina jin abin da daɗi fa ya faɗa. Ya sallama ni fa ya ce mini, yanzu akwai yadda za ta so babanta ya faɗa mata haka? Haba momi. Kai. Hajiya Bilki ta taɓa baki da cewa,
To sai me? Ai ba tsine muke ba. Aure ne ba kya so. Ko addini ba laifi kika yi ba. Ki kwantar da hankalinki. Lokacin buɗe safon babin shafin rayuwarki ne. Yanzu ne zaki auri wanda kike so. Ki tashi shiga ɗakinki. Daman babu komai da ya ragu a ɗakinki. Kin ji na gaya miki. Ke sai ka ce baki ɗauko halina ba? Haba.
Hanan ta miƙe cikin sanyin jiki da damuwa. Tabbas tana fatan ganin wannan ranar, amma ba ta yi tsammanin aka za ta zo mata ba. Maganganun mahaifinta sun tsaya mata a ranta. A ɓangaren Aliyu bawan Allah ya san addu'a ce kawai ta fitar da shi daga gidan ya isa motarsa. Bayan ya shiga sai ya fashe da kuka kamar ƙaramin yaro. Bai san me ya kamata yi ba banda kukan da zai yi. A cikin wannan halin ya lallaɓa yana tuƙi a hankali har ya isa gida. Allah ya sanya babu nisa tsakaninsa da gidan nasu. Ko da ya shiga gida, bai ji lokacin da mai gadi ke masa sannu da zuwa ba, ya wuce kawai kai tsaye zuwa inda yake ajiye motarsa ya buɗe ya fita. Daga yanayinsa mai gadi ya fahimci akwai matsala a tattare da shi domin ba haka ya saba amsarsa ba. Wannan rana cikin ɗaki ya yi shi, Har dare ya shiga, zazzaɓi mai zafi ya rufe shi. Tun bayan dawowarsa gidan, Abubakar ya yi ta sintiri a falon domin ganin yayin nasa ya fito, amma shiru bai fito ba. Har ya gaji ganin dare ya wuce, sai ya wuce ɓangaren sa ya kwanta. Da sassafe ma ya tashi ya shiga gidan, ya kusan wuni yana sintiri amma Aliyu bai fito ba. Nan fa hankalinsa ya tashi matuƙa, sai dai yana shakkar shiga ɗakin yayan nasa tun da bai taɓa shiga ba. Sai gab da azahar Sanusi ya iso gidan domin ya yi ta kiran wayar Aliyu tana ringin amma bai ɗaga ba. Hakan ya tayar masa, hakan ya tada hankalinsa ƙwarai da gaske. Ya san Aliyu bai ƙin ɗaukar waya idan ba wani dalili ba, don haka ya taho gida kai tsaye, wanda wannan shine zuwansa na biyu. Na farko ya zo ya tarar da Hanan a falo, da ƙyar ta amsa gaisuwarsa saboda ganinsa tare da Aliyu. Sai ta wuce ɗaki ta bar sa a nan. Tun daga wannan lokacin bai ƙara zuwa ba sai yau. A falo ya tarar da Abubakar ya yi tagumi yana shiga, ya miƙe cikin gaggawa ya masa sanni da zuwa. Sanusi ya amsa lokacin da yake ƙoƙarin zama. Sanusi ya kalli Abubakar yana tambayarsa da cewa,
Ali yana nan kuwa?
Abubakar ya kaɗa kai gami da amsawa.
Eh, yana nan. Amma tun da ya dawo daga gidan Baffa yake cikin ɗaki. Na yi ta shigowa amma bai fito ba. To Hanan ɗin tana nan ne?
Sanusi ya ƙara tambayarsa, inda Abubakar ya cafe da furta.
Ba ta nan, ta jima ba ta gida ma.
Abubakar ya ƙara bashi amsa. Sanusi ya shiru tsawon lokaci. Ya jima da gane abokinsa yana cikin matsala, amma bai sanar da shi ba. Ya ja bakinsa ya shiru, ya ƙara kallon Abubakar, sannan ya ci gaba da magana da cewa,
Yaushe ne ya dawo daga gidan baffan nasa? Tun jiya ne da rana.
Sanusi ya miƙe cikin firgici da tashin hankali yana kallonsa.
A'a, amma har wannan lokacin baka san halin da yake ciki ba, kuma baka duba shi ba Abakar. Wannan ai rashin hankali ne. A wani ɗakin yake?
Abubakar ya miƙe cikin damuwa yana ƙoƙarin tafiya.
Ga ɗakin nasa can. Ba na son na je ne masa laifi ne.
Sanusi ya wuce da gaggawa ya nufi ɗakin. Abubakar kuma na biye da shi a baya. Suna tura ƙofar ɗakin suka shiga, sai suka tarar da Ali cikin bargo yana tarawar ɗari, hankalinsu gaba ɗaya ya ƙara tashi. Sanusi ya ɗaga bargo yana masa magana.
Aliyu, lafiya me ke damunka? Me ya same ka haka Aliyu?
Ali ya kasa magana sai wani farfar yake da idansa kamar zai suma. Sanusi ya kalli Abubakar da ke cikin matuƙar tashin hankali ya kasa cewa komai, ya ci gaba da yi masa magana.
Kaga, yi gaggawa shirya shi, bari na matso da motata nan, sai mu kai shi asibiti.
Yana faɗin haka ya yi hanyar fita da gaggawa. Abubakar ya fara ƙoƙarin cire bargon da yayansa ya nannaɗe jikinsa da shi yana hawaye. Cikin ransa yana jin duk abin da ya same shi da sa hannunsa a ciki, saboda bai zo ya ga lafiyarsa ba. Kai tsaye asibiti suka wuce da shi, kasancewar asibitin kuɗi ne, babu ɓata lokaci likita ya fara duba shi, aka sanya masa ledar ƙarin ruwa, sannan aka fara masa gwaje-gwaje. Daga ƙarshe aka gano jininsa ne ya yi mugun hawa. Likita ya yi ta faɗa akan faruwar hakan. Sanusi ya sanar da shi ba su sani ba, suma ɗaki ya shiga, daga baya suka gano yana cikin ɗakin. Likita ya yi mamakin wai Aliyu ba shi da hawan jini kwata-kwata sai a lokacin. To anan za mu tsaya ta cikin shirin harshe na wanda Hausa Top TV ke kawo mu ga masu tambaya, sharhi ko comment sai su tuntuɓe mu ta shafinmu wato Hausa Top TV ko ta dandalinmu na Facebook wato Hausa Top TV. A madadin wanda ya sanya ido shirin ya zo gare ku, Mubarak Yakubu Baita. Ni naku Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bi salam.
Danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.